Assalamu alaikum. Ina so in fara da godiya ga Allah, kuma ina so in gode wa duka jama'ar jihar Kano, musamman mutanen wannan ƙaramar hukuma ta Takai, wanda a wannan rana ta Juma'a suka zo wannan gida yau 9 ga watan 5 shekara ta 2025, kuka zo wannan ziyara kuma kuka zo mana da waɗannan manya-manyan mutane, musamman Alhaji Salisu Abubakar Shata, wanda ya jagoranci wannan tafiya, da shi Alhaji Balarabe Idris wanda ya yi jawabi, da shugaban ulama da dukkanin mutane da suka yi jawabi, da ma waɗanda an ba su dama maza da mata suna da abin da za su ce. Saboda haka ina godiya ƙwarai, musamman da na sami bayanin wannan ziyara aka ce in ba da lokaci, na ce to ai ranar da na zo yau Juma'a Allah ya yarda zan ɗauka, saboda ba ma son wani dalili wanda ma zai sa a yi minti ɗaya ba a karɓe ku ba saboda mahimmancin ku ga jama'a. Saboda haka ne muku barka da zuwa, kuma Allah ya mana fatan alheri ga baki ɗaya. Na ji dalla-dalla ya shigo da bayanin sanata ya sa baƙin gilashi wanda ya danganta shi da waƙar ba su san kowa ba sai ɗan Musa. Ina son ya sake samun dama ya yi waƙa, Kwankwaso ma ya sa baƙin gilashi, bai san kowa ba sai talakawa waɗanda suke da buƙatu daban-daban, wanda hakkinsu kuma yake maƙale a wuyan shugabanni domin su taimaka musu su fita daga cikin irin yanayin da suka samu kansu. Ina so in gode wa dukkanin waɗanda suka yi hanya suka yi tsari na yiwuwar wannan taro, musamman sakatare da aka yi bayani wanda bai samu damar zuwa ba, da sauran shugabanni waɗanda suke wannan guri. Dama haka ya kamata shugabanni su yi abin da ya dace, su buɗa mutane su shigo cikin wannan tafiya, kuma su shigo a karɓe su hannu biyu a ba su darajar da ya kamata. Duka mun san tarihin wannan tafiya, kusan kowa ya ce dama halal ne, amma abin takaici a baya, musamman shekara ta 2015, aka samu wasu azzalumai suka zo suka keta tafiya, suka hargitsa tsari a jihar Kano. Amma saboda darajar wannan tafiya, Allah ya taimake mu, masu gwamnati a wannan lokaci ba su ɓata wannan tafiya ba. Sai da aka zo zaɓe na 2019, kowa ya san abin da ya faru, da kuma wannan zaɓe da ya wuce na 2024. Wannan dukkaninsu wannan darasi.
Wannan tafiya tafiya ce ta al'umma, tafiya ce wacce ya kamata mutane aƙalla masu hankali su tsaya su nazarinta. Ba magana ce ta kuɗi ba. Kuma wannan abin da kuke ta magana da yake faruwa yanzu musamman a Kano ta Kudu darasi ne. Wani na zagin talakawa masu karɓar taliya 2,000 a tamfa su yi zaɓe. A jihar Kano talaka ya jajirce, domin dan ta waɗannan ne da jam'iyyar NNPP ba ta ci zaɓe ba. Talaka ya ba kansa haƙuri, ya yi abin da yake zaton zai taimake shi a gaba, ya yi abin da ya kamata, 'yan tafiyarmu suka ci zaɓe. Amma kuka abin da ke faruwa, waɗanda ko wasu daga cikin waɗanda suka samu nasara, abin da talaka ya ƙi shi suka tafi suke yi na karɓar kuɗi a sayar da mutunci da darajar waɗanda suka iya da su karɓi kuɗi su yi zaɓe. Wannan abin da ya faru cin amana ne na ƙarshe a dimokuraɗiyya. Ban san wani zunubi a siyasa da ya wuce mutane masu rauni wanda suke mabukata su haɗu su zaɓe ka, su ƙi mahandama mayaudara maƙiyan al'umma a ranar zaɓe, duk da suna da buƙatar abin da ake rabawa. Amma kai ka karɓi wannan, kai kuma ka tsallaka ka koma cikin waɗannan macuta da sunan ka karɓi kuɗi domin kanka, wasu ma su ce domin mutane, wanda wannan mutanen da haka suke so a tsarin da ya taho a jihar Kano da ba kai za su zaɓa ba. Ina jawo hankalin al'umma, musamman shugabanni masu son shugabanci, su yi hattara. Akwai darasi, akwai misali a jihar Kano wanda Allah ya taimake mu tun 1999 nan kusa darasi ke ta sauka a jihar Kano, amma da yawa mutane ba sa kula. Rigima da wannan tafiya ta Kwankwasiya kuskure ne a gurin ɗan siyasa ba ƙarami ba. Wani ba zai gane ba sai ya bari sai ya yi yaƙin zai gane cewar faɗa da bango abu ne mai wahala. Waɗanda suke cikin wannan tafiya, da waɗanda suka samu mukami da wanda bai samu mukami ba, da wanda ya samu kwangila da wanda bai samu kwangila ba, da wanda ya samu wani abu da wanda bai samu komai ba, in dai ba da wani dalili ba, muna cikin kwanciyar hankali, muna cikin jin daɗi da godiya ga Allah. Allah ya duba addu'o'inmu da aikinmu, ya zaɓi wakilanmu waɗanda muke sa rai a nan a Kano da waɗanda suka tafi ƙasa su gane menene ya damu al'ummarmu, musamman talakawa su tsaya su jajirce. Ba a karɓi kuɗin da za a yi hanyoyi, za a yi harkar ilimi, za a yi harkar ruwa, za a gyara mana hanya daga nan har zuwa Abuja, daga nan har zuwa Maiduguri, daga nan har zuwa Sokoto, Katsina, sauran wurare, a ba wani mutum ya riƙe a hannunsa da nufin shi ya samu, waɗanda suka zaɓe shi ko su mutu ko su yi ba ruwansu. Wannan ita ce cin amana a dimokuraɗiyya ta ƙarshe da dukkanin wani mahaluki zai yi. Layin nan ya kasu kashi biyu, da layinmu da layinsu. Wa'annan layuka ne wanda ya kamata mai hankali ya kula. Kuma talakawa sun gane, Wannan shine ya kama halin da muke ciki a halin yanzu na samun nasarori a wannan jiha ta mu. Ku shugabanni duk da kuke wannan guri, da ma waɗanda kuke wakilci a wannan guri, muna gode muku. Ko muna son ku je ku haɗa kai, ba a jam'iyyar, ba a ƙaramar hukumar Takai kaɗai kuke da al'umma ba. Kuna da mutane a maƙotanku, kuna da mutane a ko'ina a jihar Kano, wasu ma a waɗansu jihohin. Yanzu ba wannan malaman ne ya kamata su zama suna magana da mutane na su shigo da jam'iyyar NNPP ba kawai. Yanzu ku ne ragama ta hau kan na a zaga a shigo da mutane. Musamman jagorori da muke da su a ƙananan hukumomi da sauran shugabanni, ciyamomi na caucus, wanda misali na Takai muke son su ɗauka. Domin a irin wannan dimokuraɗiyya, ko muna so ko ba ma so, tafiya tana tafiya ne, kowa yana karkatawa inda zuciyarsa ta ɗauka. Kana girma, kana gane me kake so, ko mai hankali yana ɗaukar waɗannan gurare. Wannan tafiya na tabbata cikin yardar Allah, magana ce ta lokaci. Mutanen da suka sami kansu a cikin wannan tafiya tun shekara ta 2015 suka saki wannan layi suka shiga wani guri. Na farko muna yi musu addu'a Allah ya ganar da su su dawo. Ko muna gode wa Allah da waɗanda ma suka zo muka yi aiki da su, ko sun yi nasara ko ba su yi nasara ba, waɗanda da ba sa cikinmu, za ka ga cewar in sun tsallaka titi, da yawa mutane wanda suke tare da su su za su tsallaka, za su ce a'a, a dakata. Amma zan yi mamaki idan da wani ɗan Kwankwasiyya guda ɗaya wanda za ka ce gashi can wani ya tsallaka ya zo an yi ma'amala, ya tashi ya tsallaka titi, ɗan Kwankwasiyya ya tsallaka titi ya bi shi. Saboda haka ashe ma a zo a haɗin, ko daidai ne ko ba daidai ne ba, mutum ya tsallaka titi. Wannan tafiya tana da riba, domin wani mutum ma bai san da riba ba ya zo cikin hall ɗin nan ya kallo, ya ga irin riba da aka samu. Mutane waɗanda da ba tare ake da su ba aƙalla a baya, yanzu ga shi an zo suna manya-manyan maganganu wanda suke faɗan. Ina ta kallon high table ɗin nan, ina ta dubawa, ina ta mamaki. Akwai wanda zai iya wannan manya-manyan maganganun na son wannan tafiya tamu ta Kwankwasiyya? Saboda haka mun gode muku, ko mun gode wa Allah. Ina so in tabbatar muku da cewa wannan tsari, tsari ne wanda dama kun riga kun san shi, na riƙe al'umma, na haɗuwa a taimakawa jama'a. Ba tsari ne na karɓar biliyan kaza ko a yi kaza ko a ɗauki waɗansu abubuwa. Tsari ne na mutunci, tsari ne na daraja, tsari ne na kishi, na yaya za a yi matan nan a ɗaga su daga inda suke su yi sama. Matasanmu, yaya za mu yi mu cicciɗa su ta hanyar ilimi, mu ɗaga su ta hanyar jari, da fahimtar da su na yadda za su samu su inganta rayuwarsu da ta iyalinsu da kuma al'umma. Saboda haka, a madadi na da mai girma gwamna da gwamnati gabaki ɗaya da Kwankwasiyya, Da jam'iyyar NNPP, muna taya ku murna, kuma muna jin daɗi da ganin yadda wannan ƙaramar hukuma kuka zo wannan gida domin inganta wannan tafiya tamu, kuma wannan tafiya dama ita ce alheri a wannan jiha tamu. Don haka ina so a nan in dakata in muku fatan alheri, da fatan wannan shigowa ta zama muku alheri, ta zama mana alheri, ta zama wa wannan ƙaramar hukuma ta Takai da jihar Kano da Najeriya, ta zama mana alheri ga baki ɗaya da masu.